Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Muna cikin littafin nan mai suna Mijin Buzuwa. Muna baku haƙurin rashin jin mu bisa halin rayuwa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku shagala ba, mun tsaya ne inda Mijin Buzuwa ya yi waya da Khadija, a nan kuma ya ji cewa ba ta da lafiya. A lokacin ya tashi ya girgiza kai, bai ba abokin nasa Yusuf amsa ba, ya kama hanyar fita. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya kuma wata cakwakiya da za ta ƙara ɓallewa tsakanin Mijin Buzuwa tare da buzuwar tashi. Ku danna subscribe, kada ku manta akwai shirye-shiryenmu da dama wanda muke kawo muku kai tsaye. Wani kallo ya yi wa Yusuf ɗin kamar zai yi magana, sai kuma ya juya ya fita. Yusuf ya girgiza kai yana murmushi. Halin abokin nashi na bashi mamaki, a ce mutum haka da girman kai. Ni kan ina kashe wayan na ja tsuki na ce mayaudari kawai, na ja filona na gyara kwanciya na, barci na da ban koma ba kenan. Idona a rufe nake tunane-tunane, na ce yanzu na tabbatar da ƙarƙashin mace yake. Wataƙila matar shi ta samu labari na ta hana shi kula kowa, yanzu ya dawo zai yaudare ni kuma ya ɓata min lokaci na a banza. Dama ban sa zancen ko kaɗan a raina ba balle ya dame ni, in ma jinin shi iya yaudaran mata ne ya ɓata musu lokaci, Allah ba zai ba shi sa'a ba. A nan na ja tsuki na gyara kwanciya na. Na samu barci ya fara ɗauka na, na ji wayan shi ya shigo min, na duba na bar wayan nata na ta ruri har ya katse. Kira uku ya yi min ban ɗaga ba. Ran shi ne ya ɓaci sosai, yana shirin juyawa sai ga Maryam kamar daga sama ta dawo, don hankalinta bai kwanta a yadda ta bar ni ba, ta dawo ta duba ni. Sai ganin shi ta yana shirin juyawa, da sauri ta ƙarasa wurin shi tana gaida shi tare da faɗin wallahi tana ciki, ba ta da lafiya ne tun jiya, ni ma yanzu na dawo in duba ta ne. Ya ce shi ya kawo ni ya zo na zo in kai ta asibiti, nake son zuwa da ita. A ranta ta ce ɓoye min Khadija ke yi kenan. Ashe suna waya da shi shine take ɓoye min. Ta ji ya ce na kira wayanta ta ƙi ta ɗaga, bayan yanzu Yusuf ya gama waya da ita ta faɗa mai ba ta da lafiya. Ta ce bari in shiga in fito maka da ita, na san fushi take da ku. Fushi ya tambaye ta da mamaki, dariya ta yi ta ce ina zuwa don Allah. Ta wuce ya bi ta da kallo har ta ɓace yana mamakin kalamanta, wai fushi take da ku, fushi a kan me kuma? Tana shiga ɗakina ta nufa ta same ni a kwance, zama ta yi a gefe na tana min sannu tare da faɗin ga mutumin ki nan a bakin gate yana jiran ki, wai ku je asibiti yanzu. Wani kallo mai kama da harara na watsa mata na ce rabu da mayaudari, ni ne zai kai asibiti a kan me zai zo min a yanzu da ba na son ganin shi. Haba Khadija, kin san uzurin da ya tsayar da su, ba su neme ki ba, tunda har yanzu ya iya zuwa da jin baki da lafiya ai ya kamata ki saurare shi. Haba Maryam, abin da kika sani ne na fi jin daɗin zaman da nake yanzu, babu takuran kowa a kaina, a kan me kuma kike son in ƙara faɗawa tarkon mayaudari irin wannan mutumin da matar shi tafi ƙarfin shi kuma. Kada ki ce haka Khadija, ko ba komai ya nuna kulawar shi a kanki, yanzu ina laifin wanda ya nuna maka haka a lokacin da kake cikin halin ciwo. Dan Allah ki tashi ki daure, ba dan ni ba sai dan Allah ki tafi ki gan shi, ko ba komi za ki ji abin da ya tsayar da su kwanaki mai tsawo haka baki ji su ba. Allah da kika haɗa ni da shi ne zai sa in tafi, ba don wani abu ba can nasa. Don ina son in yi nisa da shi'umancinsu yanzu. Ta ce daure ki wa Allah da kika ce zato kike yanzu ƙila ma ba matar shi bace ta hana ya kula ki. Kalamanta ya yi tasiri sosai a raina, ko ba komai ina son jin abin da ya hana in ji su kwana biyu, don ban son jawa kaina wulaƙanci ko kaɗan. Ita ta taimaka min na shirya atamfa na ɗaura don yanayin da nake ciki. Tare muka fito zuwa da ida inda yake zaune a motar shi yana yi yana kallon agogon hannun shi. Can ya ga fitowar mu tare da Maryam. Ina tafiya da ƙyar, yanayi na ina jin jikin nawa sosai.
Har muka ƙaraso bai ɗauke idon shi a kanmu ba, ya yi haƙuri yunƙurin mun barka kana jira, wallahi barci na samu tana yi, yanzu na tayar da ita. Bai yi magana ba sai kallo na yayi yana faɗin, "Shiga mota mu tafi." Na ce, "Ba sai na je asibiti ba. Na sha magani na ji sauƙi," ina magana da ƙyar cikin ɗaure fuska. Sai da na shiga mu je na ce maki. Da sauri Maryam ta riƙo min hannu ta nufi gefen mai zaman banza tana buɗe min motar tare da faɗin, "Sai kun dawo, Allah ya sawwaƙe. Me ke daminki?" Sai da na zauna da kyau ya tayar da motar muka hau dogon titin da zai kai mu cikin gari. Sai da muka yi nisa kaina da duƙe. Na dafe goshina da hannuna ɗaya na ji ya ce, "Me ke daminki ne wai haka?" Ban ba shi amsa ba sai gyara zama da na yi ina cije baki don ɗan motsawar da na yi marana yana min ciwo yanzu. "Me ke daminki?" Ya sake maimaitawa. Shiru ne can na ɗan sauke numfashi na ce, "Da ƙyar, banda lafiya ne kawai," tare da ɗan dafe marana. "Au ko abin ne ya zo maki na matan yanzu kike cikin time ɗin period ɗinki?" Ko hararar shi na yi tare da kawar da kaina ina cewa a raina, ka ji min mutum da bin diddigi haka. Kwana nawa yake yi halan? Sake ɗagowa kaina na yi na kalle shi kamar ba shi yake magana ba. Na yi saurin kawar da kaina daga kallon shi. Ya ce, "Baki ji ba ne kwana nawa kike ɗauka kina period ɗin na ce?" Ya faɗa tare da ɗan kallo na. Na ce, "Ban sani ba. Kada ka wuce hurumin da ba naka ba mana," na faɗa ina kwantar da kaina. Murmushi ya ce, "Haka kika ce ko?" Na ce, "Na faɗa ɗin, ni ban ga dalilin tambayan nan haka ba. Kai ba likita ba wani sai na yi shiru." Ya ce, "Go ahead, you say your words out." Shiru ne tare da kawar da kaina gare shi. Gaba ɗaya ya sake faɗin, "You free to say, komi za ki iya faɗa. Don an ce fushi kike da mu." Da sauri na juyo ina kallon shi na ce, "Fushi fa? Akan me zan yi fushi da ku in ba ina son sa ma kaina nauyin da bai hau ni ba?" Murmushi ya yi da sai ka saurara za ka ji shi ya ce, "Kwana biyu ba mu ƙasan ne, daga ni har Yusuf na fita da madam ɗina ne min tafi check up, ciki ke bata matsala. Don Allah malam, ni ban tambaye ka ba, in za ku iya ma ku tare a can ba damuwa na ba ne. Wannan ciki kuma Allah ya bata lafiya ya sauke ta lafiya, amma me ya haɗa ni da tafiyan ku kuma?"
A gidansu kuma Nafisa ne ke waya da ƙawarta da ta baro su a can Kaduna wacce suke kira da Madam a cikinsu tantiriya ce ta ƙwarai na faɗa.
Kwana ya sha muka shiga wani clinic inda ya sa na fito muka shiga guri ya samu min na zauna ya nufi gurin tanki ya karɓi kati. Ba mu daɗe ba duk da mun samu mutane a gurin ya ce in taso mu shiga gurin likita.
Da mijinta sai dai kamar ita ce mijin ba mata ba don sai yadda ta yi da mijin a gidan.
Mun shiga likita yare ne don turanci suke da shi sun gaisa na ji likita na cewa ka yi sabon aure ne ashe?
Idan ta ce kada ya zauna bai isa ya zauna ba. A taƙaice dai ya zama mijinta ce ga madam ko ƙawayen nata za su iya aiken shi ya tafi komai nisan wuri ko da da ƙafa ne sai ya tafi ya dawo.
Ya ce mishi eh. Ya ce, "Madam, ya kwana biyu bata shigo ciki?" Ya zauna.
Ita ce Nafisa ta kira tana son faɗa mata abin da ya faru da ita bayan barin su Kaduna.
Ya ce eh wallahi a gadarance yake mashi magana ya ce, "Ina son ka duba min ita, tana fama da menstrual pain ne."
Ta ɗauko wayanta madam ta soma nema a wayar sai dai wayar nata ringing ba a ɗaga ba wayar ba.
Ya ce, "Ayya, sorry madam, ya kamata a ce ya rage miki ciwo yanzu da kika yi aure, ya kamata a ce kin rage jin shi haka idan zaki period don a gana kawai matsalan haka."
Takaici ne ya kama Nafisa. Ta ja tsaki tana faɗin, "'Yar iska, ko gidan uban wa ta shiga waya na ta ringing haka bata ɗauka ba har ya katse bata ɗauka ba.
Nauyi kunya ya rufe ni a wurin na kasa ɗaga kaina shi ma wayar shi yake ta ƙoƙarin dannawa bai bi ta kan likitan ba sai da likitan ya fara tambaya na ina mashi bayanin ya ɗago yana kallo na.
Kin sake kira ta yi layin ta yi a lokacin sai ta ji gaba da tunaninta tana yi tana kaɗa kafaɗarta da ƙafarta ɗaya da ke harɗe. Babu abin da take tunawa sai irin shirmen da ta tafka jiya ɗin akan baƙin kishin da ke damun zuciyarta akan mijinta wanda take mashi son da ba taɓa yi wa ma wani abu ba, sai dai kuma a ƙasan zuciyarta ba so ba ne can na har abadan don da zai iya shiga wani halin jarabtar rayuwa.
Tashi na yi zuwa inda likitan ya ce in kwanta ya ɗan daddanna cikin nawa na ɗan sake ƙara daidai ƙasan marana da ya tausa da ɗan ƙarfi ya ce in tashi ya dawo ya zauna yana rubuta a wani farin takarda.
A yanzu tsaf za ta iya gudun shi ta koma mai matsi.
Ya miƙa mai lokacin na dawo na zauna da ƙyar dafe marana da ke min tsananin ciwo sosai.
Wayan nata aka kira ya hana ta ƙarasa munan jin birnin zuciyarta sai ta ɗan sake guntun murmushi tana ɗaukan wayan nata tare da faɗin, "Alo, ina kika shiga nake ta kiranki baki ɗaga waya ba?"
Bayan ya miƙa mai ya yi mai bayanin a nemi wannan maganin in sha za su yi min allura kuma zan samu sauƙi. Da yardar Allah ya miƙa mai hannu tare da faɗa mai inda za mu kai takarda a duba ni.
Cikin muryar barci madam ɗin ta ce tana hamma baki hangale bata fasa magana ba duk da tana hamman ta ce, "Wallahi barci nake yi tun da rana."
Sai da muka gama komi muka fito yana min sannu muka ɗauki hanya wani shago ya tsaya ya ce min yana zuwa. Ya shiga ciki ya ɗan jima sai gashi ya fito yaron shagon na bin shi a baya ɗauke da wasu manyan ledoji biyu a hannun shi.
Tsuki Nafisa ta ja tare da faɗin, "Barci sai ka ce wata mai ciki ko kasa ni dan Allah wartsake fuskarki ki ji ni magana nake son mu yi da ke ki ban shawara."
Ya saka bayan motar ya shiga muka tafi. Bayan ya miƙa wa yaron kuɗi yana mishi godiya kaina na ɗauke ya ce, "Sannu, likita ya ce za ki samu sauƙi ɗan anjima kaɗan amma za ki barci sosai ki ci wani abu don kin ce baki karya ba."
Madam ce ta ce, "Ina jinki matar manya." Daɗi Nafisa take ji idan su madam na faɗa mata wannan sunan. Madam ɗin ne ta ce, "Ke nake sauraro fa." Wallahi ke dai madam kin san ko sai da munafukar tsohuwar nan ta haɗa mu da yarinyar da nake faɗa muku ta ce
Bana jin shi don muryar da marana yadda marana ke murɗa min ina.
Ɗan cije baki ina jijjiga ƙafana da matsa hannayena. Duk yadda na so in daure na kasa, sai da na yi ya gani a bakina. Can ya kai mu ƙofar hostel ɗina ya tsaya da motar shi.
Neman su mata yake ido a rufe, na sha faɗa maki ki nisanta shi daga kowace mace in ba muharraminsa ba.
Za ki kawar da kai ki taimaka maki ne ko in kira ƙawarki ta fitar da ke ne ko in taimaka maki ki fita?
Bace har kika yadda hakan ya faru?
Duk da ciwon da nake ji sai da na harare shi na buɗe motar na fita, ko godiya ban mashi ba.
Dai bari madam Na nuna mishi rashin yarda na ga hakan, amma ya rufe ido ya ce shi ya ce umarnin mahaifiyar shi ce dole ya bi.
Ina fita ya ce turo min ƙawarki ta ɗaukan maki magani. Kaina iya ɗaga mashi.
Madam ta ce yaya kuka yi a motar injin baki ba su damar sakewa da juna ba a motar.
Na shiga ciki na samu Maryam na girki a ɗaki na ɗin.
Ta ce ai in faɗa maki ban yadda ko ɗaga kai yayi ya kalle ta ba, kuma ni ma ban sake ayi hakan ba, sai dai mun kwashi rikici da shi sosai Da muka iso gida wai zai tafi ofis a sauke shi sai a wuce da ita.
Ba ta da ƙiuyar girki ita. Tana gani na ta ce har kun dawo? Kai na gyaɗa mata na faɗa saman katifa na ce yana kiranki a waje. Ta saka hijab da sauri ta fita daga ɗakin zuwa wurin shi.
Buɗe mashi wuta na yi sosai in faɗa miki ƙawata.
Bata jima ba ta dawo ɗauke da ledojin nan da ya sayo ta ce yana maki sannu, wai sai kun yi waya ya ce ki ci wani abu kafin ki kwanta.
Sai da muka yi kace-kace da shi na kuma hana shi fita sai da aka kai ta aka dawo sannan ya tafi. Da haushi da baƙin ciki ya kama ni duk na farfasa kayan falon nan gaba ɗaya don in nuna mishi ɓacin raina don gobe kada ya ƙara min haka.
Ita ce ta zauna ta buɗe ledar kayan ciye-ciye ne a ciki da na sha tarkace dai ga su nan, sai ɗayan ledan da ke ɗauke da pad ɗin mata Always kamar mai buɗe shago da shi ban san ranar da zai ƙare ba.
Madam ta ce kash, ai ke kin ji matsalar ki, ke da zaki bi shi da lallama ki nuna mai ba wata mace sai ke a duniya, daga baya sai mu sake shiryawa.
Abinci ta ɗebo min na ɗan ci kaɗan na kwanta sai barci mai nauyi ya ɗauke ni a gurin ban ƙara sanin inda nake ba.
Ta ce madam idona ya rufe a lokacin da kishin ganin wannan yarinyar a kusa da shi, amma da ya fahimtar da ni shi irinsu ba su gaban shi.
Kuma yana fita ya ɗaga wayan shi six miss call ya gani na Nafisa. Da sauri ya danna wayan ya kira ta yana faɗin sorry, ina wani abu ne yasa ban ga kiranki ba.
Shi yanzu wace mace zai kalla ta bashi sha'awa? Sai na ji hankalina ya ɗan kwanta a lokacin.
Ta ce Samad ina ka je?
Madam ta ce amma kin so ki bada mu wallahi.
Wace ce aka ce an gan ku tare a asibiti?
Kai kin ma dai kwafsa wallahi yanzu ke ko irin matan Abujan nan ya laluba maki har ki ta da hankalinki haka mu da ke da wuƙa a hannunmu nama kawai muke jira.
Dr. BC yanzu wa ka kai asibiti? Wata mace ce aka gan ku tare tare ta faɗa cikin tashin hankali. Masu sauraron mu kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku Hausa Novels.
Kawai yanzu idan ya dawo ki je ki bashi haƙuri akan abin da kika yi mai ɗin don kada ya zargi wani abu a gare ki. Kin ga za ki ji a bakin shi ko ita wannan yarinyar wace ce a gare su, kin dai san yadda za ki bugi cikin shi ai mu ji komai a sauƙaƙe.
Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Kuna deji buzuwa dai an sanar da ita cewa an ga mijinta a asibitin Dr.
Ta ce zan yi kamar yadda kika ce ɗin amma ba yanzu ba, zan dai saka ido in gani idan suna tare ko ba su tare sai mu san abin da za mu yi daga baya.
BC tare da wata mace. Turƙashi ko ya za su ƙare? Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya kuma ta yaya zai wanke kanshi a gun buzuwa.
Sun ɗauki lokaci suna magana a kaina ana ta ƙulla sheri da tuggu akan mazajensu kafin su yi sallama.
Muna godiya sosai.
Madam ta ce za ta kira zuwa gobe ta ji inda wani matsala kuma. Na gama shiga da komi ɗakina da taimakon wata 'yar gidan namu da ta dawo ta ganni da kaya ta tsaya taimaka min. Kayan jikina na fara cirewa sannan na fara gyara kayan